Ɗalibai fiye da miliyan 1.9 ne suka rubuta jarrabawar JAMB a shekarar nan, amma fiye da miliyan 1.5 ba su wuce maki 200 ba. Ko me ya janyo hakan? Domin hana maguɗi a lokacin jarrabawa, JAMB ta fito da sababbin tsare-tsare da suka ƙara matakin tsaro a tsarin rubuta jarrabawa. Ɗalibai guda 12,421 ne kacal suka wuce maki 300, sai kuma 24,535 da ba su kai maki 100 ba. Wannan adadin na faɗuwa ya fi na kowane shekaru a baya da aka taɓa yi. Wasu ɗalibai sun koka kan matsalolin da suka haɗa da ɗaukewar kwamfutarsu, ɓacewar tambayoyi lokacin jarrabawa da ƙin kunna tsarin CBT ga baki ɗaya. Fiye da ɗalibai 8,000 sun kai ƙara zuwa hukumar ta JAMB, wasu kuma suna shirin ɗaukar matakin shari'a. Ministan Ilimi Dr. Tunji Alausa ya ce wannan sakamako ya nuna irin yadda gwamnati ke ƙoƙarin daƙile maguɗin jarabawa a Najeriya. A gefe guda kuma, ɗalibai da dama sun nuna fushinsu tare da rashin yarda da sakamakon da suka samu. Sai dai kuma JAMB ta bayyana cewa sakamakon ya nuna ƙwarewar gaskiya ta ɗaliban. Tana mai cewa matakan hana maguɗi sun nuna ainihin shirin da ɗaliban ke yi kafin jarabawa. Amma kuma ta ƙara da cewa za ta binciki duk wata ƙara da ƙorafi da aka kai mata, kuma idan aka samu wani kuskure daga ɓangarenta, to tabbas za ta ɗauki matakin da ya dace. Ku menene ra'ayinku game da wannan lamari na JAMB ɗin? Shin tsare-tsaren da aka kawo ne na hana maguɗi ya kawo wannan faɗuwa, ko kuwa laifin yana daga ɓangaren su ma'aikatar JAMB ɗin? Faɗa mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.